Allah na'am.
Sai tambaya ta ƙarshe, ya ce malam, ni ne na bar sallah da gangan. Ya za ni yi da sallolin da ban yi ba malam, sai na yi wankan shiga musulunci ko ba sai na yi ba? Na gode malam.
Wankan shiga musulunci. To tambayar ni kamar ban ida fahimta ba.
Kenan ya bar sallah da gangan.
Sallah ya bari guda da gangan. Eh.
Eh, ya bar sallah da gangan. Shine ke tambaya yanzu, sallolin da bai yi ba sai ya ramka su.
Sallolin da bai yi ba.
Sai ya ramka su.
Ya bar sallah da gangan kuma sallolin da bai ba kwata kwata ya daina yin sallah kenan shine barin ko?
Da gangan. Ya bari da gangan ya bari. Eh.
Ba wata sallah guda ba ya bari.
Eh, da baya na da yawa ne kenan ya bari.
Ah, eh, na'am.
Kenan yanzu kuma ya ga ya gyara kuma yake tambaya sai sake.
Eh, yana son ya dawo ya ci gaba da yi.
Eh.
To gaskiya hatsari ne mai girma barin sallah da gangan gaba ɗaya. Domin tsawon lokacin da mutum ya bar sallah, ai abin da yasa ya ce sai ya yi wankan shiga musulunci yana da fiƙi ko? Ya sani cewa duk mutumin da ya bar sallah to ya kafirta. Dan manzo Allah sallallahu ya ce bambancin da ke tsakaninmu da wanda ba musulmi ba shine sallah. Duk wanda ya barta kawai ya kafirta. Kuma a duniya babu wata ibada wadda musulmi za yi ta zahiri wadda take nuna shi musulmi ne 100% kamar sallah. Domin duk musulmi bai shiga musulunci sai ya yi kalmar shahada ko? To dama ita ce rukuni na farko. Wane ne rukuni na biyu? Sallah. Sallah ita ce babban ma'aunin da ake gane wanga musulmin da gaske musulmi ne, wanga kuma ko da dai musulmi ne har da dai iskanci yake gama. To sai a ga ko a ga yana wasa da ita in ya ga dama ya yi ta ko kuma, amma da an ga mutum yana tsare sallah baya wasa da ita, to akwai alama ta cewa wannan mutumin yana da addini. Shi yasa ma ake cewa ma'auni na a gano mutum mai addini shine sallah. In ka je neman auren wata kana son ka gano mai addini ce ko ba mai addini ba, sa control ɓangaren sallanta. Wallahi in dai tana tsare sallah, billahi lai tana da addini. Wallahi duk ma abin da zai biyo ba, in dai sallan ta lahiya launi ko, to wannan macen mai addini ce. Haka ɓangaren namiji shi ma, duk mutumin da kaga ya fi ka tsare sallah da kula da ita, to kaka tambayi kowa, ya fi ka tsare addini. Ko da kaukai ka fi shi karatu, ka hi shi waye, shi ya fi ka tsare addini. Don haka sallah babban ma'auni ce na cewa mutum mai addini ne ko mara addini. Da zaran mutum sallah ta shiga ran shi, babu yanda za a yi a ce sallah ta wuce shi, ba ce sai ya ji abin ya dame shi ba. To wannan alama alheri shi na cewa shi musulmin kirki. Idan aka yi katari ko ba da gangan ba sallah ta wuce shi, sai ya za abin ya dame shi. Don na alamun mutumin kirki. Amma wanda abin ma ya zama jiki, kullum ma sai ta wuce shi, radda ma ya samu ran da yake mamaki, ka yau ni ne aka yi sallah gaba ɗaya tare da ran nan ma yake abin mamaki. To wannan akwai tawaya cikin addinin shi. Wannan kuma da yawa sun yi nuni akan haka. Saboda haka abin da zan cewa bisa kan wannan shine ka tuba, tuba mai kyau. Ka nemi ka tuba ga Allah, ka bayyana wa Allah nadamanka akan abin da ya faru, domin abin yana da hatsari ƙwarai mai girman gaske. Sannan kuma ka ci gaba da tsare salloli a nan gaba. Idan kana ganin ramawa za kai, ba sai ka yi wankan shiga musulunci ba, tunda dama kai musulmi ne kuma baka kwankwanto akan kalmar shahada. Kawai dai wato ka samu rinjayen shi dan ya rinjaye ka har ka bar sallah tsawon lokaci. Kawai za ka dawo ka ci gaba da inganta sallolinka. Kuma idan kana ganin kana iya ramka na baya, to ramka su ya fi kwanciyar hankali. Idan kana iya hasaso ga yanzu na kin ina ga an kai daga dai balaga ta zuwa lokacin da na bar sallar nan an kai shekara 5, to sallar shekara 5 kin nan kana ganin za ka iya ƙoƙarin ramka su. Ai ma mai ahadari cewa in mutum salloli suka kauce mai bai ma san adadin su ba, ya ce zai yin sallah har sai ya hudda shakku ko? Haka yayi fatawa shi malam mai ahadari. To da haka akan fatawan shi kenan, tun da yanzu kai baka san sallah nawa bace ko ta shekara nawa ce, kawai sai ka dage kullum in an zo an yi sallah azhar, kai sai ka yi ta azharori, ka yi ta azharori, ka yi ta go in an yi la'asar ma ka yi ta la'asarori, in an yi magariba, duk in an yi wata sallah kai ka yi ta maimaitawa. Ka ɗauki shekaru wanda har sai zuciyanka ta daina kwankwanto, kana ganin kai ko dai guda nawa ce yanzu na isa ramka su. To lokacin sai ka daina, kuma ka haɗa da tuba mai kyau da neman gafarar Allah. Insha Allah ta'ala, idan Allah ya kalli kyawun zuciyanka da kuma ingancin tubarka, Allah zai yafe maka, domin wanda ya tuba. Kuma in muka dibi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi.